Ya faɗi bangon arewa, mun rasa bangon arewa. Dan masanin Kano Sule Maitama, Allah ya kyauta makwancinka. Ya faɗi bangon arewa, mun rasa bangon arewa. Dan masanin Kano Sule Maitama, Allah shi kyauta makwancin baba. Ke kullum nafsin za'iqatul mauti, wannan fadar Allah ne. Kowanne rai za ya ɗanɗana, dabba zuwa ga mutane. Mutuwa tana kan kowa, ba ta rangwantawa wani. Talaka amalam da sadaki, har yaro har ma babba. Ya faɗi bangon arewa, ya faɗi bangon arewa jama'a. Masanin Kano Sule Maitama, Allah ya kyauta makwancin. Ranar 3 ga watan Yuli, ranar da ban mancewa, ranar da labarin rasuwa ta sa take riskarwa. An sanar da rasuwar Sule Maitama bangon arewa. Mutuwa ta ɗauki uba bango, arewa mai rasa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abubakar Yariman Waƙa, ina Kaduna nake sanarwa. Wannan rasuwa ta gigita ni ta sa ni ɗan baucewa. Tun ina yaro ƙarami nake jin labarin bangon arewa. Sule Maitama ɗan kishin ƙasa da kishin jiha ta arewa. Babban rashi ne ga ƙasa, babban rashi ga arewa. Ba mutan Kano ba ku ɗai ba, wannan rashi ne na kowa. Buri na in masa waƙa tun da rayuwarsa mi ganawa. Sai Ubangiji bai nufa ba, mutuwarsa ne waƙewa. Wannan buri nawa bai cika, haka da yayi farawa. Da Rabbi ya so in masa waƙa da tun da rai ne wa ba. Ya faɗi bangon arewa, ya faɗi bangon arewa jama'a. Dan masanin Kano Sule Maitama, Allah ya kyauta makwancin. Ga ɗan tarihinsa kaɗan da zan ba mu dan.
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، نعم أجر العاملين. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Allah ya ji kan mai tamasile ya faɗi bangon arewa, muryarsa bangon arewa, dan masanin Kano Sule Maitama, Allah ya kyauta makwancinka. Ya faɗi bangon arewa, muryarsa bangon arewa, dan masanin Kano Sule Maitama, Allah shi kyauta makwancin gaba. Eh, kullum nafsin za'iqatul mauti, wannan fadar Allah ne. Kowanne rai.
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، نعم أجر العاملين.
Kano Sule Maitama, Allah ya kyauta makwancinka. Ya faɗi bangon arewa, mai nesa bangon arewa, ɗan masanin Kano Sule Maitama, Allah shi kyauta makwancin gaba.
Kana ban dariya, ni kuma wanda zai ɗauke sai yana rashin mutunci.
Eh, kullum nafsin za'iqatul mauti, wannan faɗar Allah ne. Kowanne rai za yi ɗanɗana, dabba zuwa ga mutane. Mutuwa tana kan kowa, ba ta rangwantawa wani. Talaka malam da saraki.
Salati goma goma ga annabi. Amin. Amin. Qul huwallahu kafa uku uku. Amin. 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 Qul huwallahu kafa bakwai bakwai. Amin. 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 Qul huwallahu da falaki da nasu kafa daidai. Amin.
Amin.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
Shi a ɓangaren
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا.
Shugaban matasa ne nake za mu je ni na yi sallama.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت.
Kai tsaro ne fa.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
Salati goma ga Annabi. Wallahu kafa uku. Allah ya kai rahama kabarinsa, Allah ya haskaka kabarinsa, Allah ya yafe masa, Allah ya sada shi da Annabi. Iyalin da ya bari Allah ya haɗa kansu, Allah ya albarkace su, Allah ya albarkaci bayansa. In ta mu ta zo Allah ya ba mu cika da imani, Allah ya ba mu cika da kalmar shahada. Fatiha da salatul Fatiha. آمنوا به أو لا تؤمنون.
Innal ladina utul ilma min qablihi idza yutla alaihim yakhruna ila al-azqani sujadan. Wa yaquluna
Allah ya bada lada.
كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Mun zo don mu yi muku wannan ta'aziyya, mu taya juna bakin cikin rabuwa da wannan bawan Allah. Mu kuma taya juna murna saboda mun san can ya fi nan in Allah ya yarda. Muna addu'a Ubangiji Allah, yanda muka zama da shi lafiya muka daɗe muna amfana sa. Ubangiji Allah sa duk abin da ya shuka na alkhairi a nan ya girbe shi a can. Mu kuma da muka rage da zuri'arsa da ku da ya bari, Ubangiji Allah ya mana albarka. Allah ya kyautata namu zuwa. Sai ai mana afuwa saboda kuma za mu sake zuwa gidan gwamna ne shi ma yanzu ne ba saboda zai fita. Muna godiya ƙwarai da gaske, Ubangiji Allah ya ba mu.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Allah ya haskaka kabarinsa, Allah ya kai rahama kabarinsa, Allah ya yafe masa abin da ya bari, Allah ya albarkace shi, Allah ya haɗa kansu. Innal ladzina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Innal ladzina yarmuna al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minati lu'inu fid dunya wal akhirah. Innal ladzina amanu wa amilus salihati yahdi rabbuhum bi imanihim. ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تبلغ الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Amin. Amin.
Allah ya bada lada, Allah ya bada, Allah ya bada, Allah ya
Allah ya ji kan mai tamasi ya faɗi bangon arewa, mun rasa bangon arewa. Dan masanin Kano Sule Maitama, Allah ya kyauta makwancinka. Ya faɗi bangon arewa, mun rasa bangon arewa. Dan masanin Kano Sule Maitama, Allah shi kyauta makwancin baba. Eh, kullu nafsin za'iqatul mauti, wannan faɗar Allah ne. Kowanne rai za ya ɗanɗana, dabba zuwa ga mutane. Mutuwa tana kan kowa, ba ta rangwantawa wani. Talaka a malam da saraki, har yaro har ma babba. Ya faɗi bangon arewa, ya faɗi bangon arewa jama'a. Masanin Kano Sule Maitama, Allah ya kyauta makwancin.
Da bambancewa ranar da labarin rasuwa ta sa jiki rikitarwa, an sanar da rasuwa Sule Maitama bangon arewa. Mutuwa ta ɗauki uba bango arewa mai rasa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abubakar Yariman Waƙa, ina Kaduna nake sanarwa. Wannan rasuwa ta gigita ni ta
All hail Country love and great love. So, to Africa, to Nigeria, but I must tell you, to me as the governor of Plateau State and the entire people of Plateau State. I say this because when this administration came on board, the first person that came and said was going to organize a summit for peace on the Plateau was our father, the Damascene. Shortly after my swearing in, we had a workshop. He gave a lecture, which was supposed to be for 30 minutes, but the audience said no, there was no talk. And we ended up having his lecture for almost 1.5 hours. After that lecture, I had nothing again to say. That created a roadmap for me.
Sakwai rabi ita zage sai Maimuna ta binci Jamila. An sa masa sunan Yusuf ne da sunan mahaifin Madakin Kano ne. Madakin Kano na kiransa Abba dan sunan mahaifinsa ne. Sunan Maitama an sa masa ne da sunan Galadiman Kano.
Waɗannan ne ƙungiyar Kano
Zamaninsa an yaƙin da makaman
masu yi matakin da shiryawa ta jagorancin Malam Rabu Ƙauye da sauran masana'antu. A zan miƙa magana gare su ke takaitaccen jawabi, sannan sai a a taƙaita da Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma gwamna, wannan kaɗan daga cikin tawagar masu shirya fina-finai ne na ƙasa gaba ɗaya, amma na Hausa. Bisa al'ada ta babban lafi na Bahaushe. Mun zo gaban ka domin mu taya juna jaje da ta'aziyya akan wannan rashi da aka yi mana, gagarumin rashi wanda ba za mu manta da shi ba. Mai girma gwamna, tare da al'ummar jihar Kano, muna miƙa saƙon ta'aziyyar mu ga wannan gwamnati da mai martaba sarki tare kuma da al'ummar jihar Kano. Muna roƙon Allah Ubangiji Allah ya yafe wa ɗan masanin Kano. Wanda ba shi yau ba mu muka ce da shi da ɗan masanin Kano, muke gaya masa muka zo gaban shi cewa ɗan masanin Hausa. To Ubangiji Allah ta abubuwan alkhairi da ya gina, Allah ta yi gare su a ranar gobe kiyama. Mai girma gwamna, tun da mun samu dama a gaban ka, za mu yi godiya ƙwarai da gaske da yadda ake mai da hankali akan wannan masana'anta tamu. Muna godiya ƙwarai da gaske, muna maka fatan alkhairi tare da gwamnatinka. Ubangiji Allah ya sa a kai lafiya a gama lafiya.
Jama'a salati goma ga Annabi. ولا يا ولا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون إلى الأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا.
آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Sun tsaya ku takara da tsohon malamin sa da Malam Aminu Kanan Dabo, babban abin burgewa.
To ‘yan Kano za su da kai ya rana ko lokacin da barka na karatu wannan ayat saurara ko
A nan Santarar Ofis a Kano da sakamako ya fito. Aka bayyana Yusuf Maitama zaɓin gari lashewa.
Kano da hanzarta malam.
Malam Aminu Kanan Dabo ya amsa yayi faɗuwa. Ya yarda da nasarar Maitama burinsa gyara arewa.
Kano da hanzarta Kano mai girma gwamna yana so zai shigo a hanzarta.
Ya kama hannu na Maitama har ma yana cewa, ina taya ka murnar wannan zaɓe da kai lashewa. Ya ce kar ka ba mu kunya, kai wakili ne na arewa. Maitama ya ce wa Aminu Kano, illa bai ba zan ba da ba. Ya faɗi bangon arewa, ya faɗi ne bangon arewa. Masanin Kano.
Ina ɗan so mu ɗan ji ɗan wani abu a matsayinka a gurin wannan mamaci da kuma irin gwagwarmayar a rayuwa, ko da ɗan wani ɗan abu nan ne.
Masani kowa ya san rayuwarsa, rayuwa ya ta mutanen kirki. Mutum ne mai son mutane wanda kowa nasa ne. Ba za ka ga abokin faɗan ɗan masani ba. Da yaro da babba, duk wanda ya zo gabansa zai riƙe shi da girma da mutunci da girmamawa. Saboda haka sai dai mu ce Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya sa bakin wahalar sa kenan, Allah kuma ya kyauta namu zuwa. Mu da muka yi aiki da shi, mu za mu faɗi abin da muka gani akan rayuwarsa. Wallahi rayuwarsa gaba ɗaya kan al'umma ya yi, kan yadda za a gina al'umma, a taimaki al'umma, a samu ƙasa za mu zauna lafiya. Na gode ƙwarai, na gode.
And told us the right things to do and the wrong things to drop, just so people can accept us, or people to be accepted. So it's a great loss and may his soul rest in peace. So wannan babbar rashi ne ga ba wai iyalin su ba, har ƙasa gaba ɗaya, da kuma mu tunda a mazan 'ya'yansa muke. Mutum ne wanda ya zama wato jagora kuma ya zama abin koyi ga kakanninmu, iyayenmu da kuma mu kan matasan yanzu. Akwai lokacin da masana'antar mu ta samu matsaloli, yana daga cikin mutanen da suka shiga gaba suka ba mu ƙwarin gwiwa, sannan kuma suka nuna mana kurakuranmu mu gyara, sannan kuma suka ba mu ƙwarin gwiwa kan yadda za mu ci gaba da tafiyar da al'amuran. Allah ya kansa, Allah ya
Ko yaya wannan masana'anta ta Kannywood take iya tuna marigayi?
To alhamdulillah, kowane ɗan adam yana tare da mutuwa, kowane rayayye yana tare da mutuwa. Hakika ba za mu manta ba wannan rasuwa ta mai girma babanmu, kakanmu, Alhaji Yusuf Maitama Sule Dan Masanin Kano. A zahirin gaskiya ba rashin wai danginsa ba ne kawai, ba kuma rashin iya ahalinsa ba ne, rashi ne ga dukkanin wani mutum da ke masana'anta, ba wai ta fim kawai, don babu inda bai shiga ya ba da gudunmawa. Kuma ba rashi ne na Kano ko Najeriya, rashi ne na Afirka, jinsin baƙaƙen fata, rashi ne na jinsi na baƙin fata a duk duniya, duk inda, domin duk inda ake neman wa ɗan adam haƙƙi a duniya, da marigayi Maitama Sule aka shi gaba aka je aka nema masa. Saboda haka kama daga Afirka ta Kudu, yadda aka ƙwace musu yanci, da shi aka shige gaba aka nemi yadda za a ba su yancin su. Wannan ba ƙaramar rashi ba ne. A ɓangaren mu kuma masu shirya fina-finan Hausa, duk wanda ka gani sun zo nan wajen, hakika mun yi rashi, domin mu shi ike ɗora mu a turba, shi ike kira mai mana faɗa, shi ike kira mai ba mu shawara, shi ike kira mai zo na da mu ya mana addu'a, shi ike jan mu a jiki, wanda kullum har ya rasu, kamar yadda shugaba Alhassan Kwalle ya faɗa a ciki, yana cewa shi ma ɗan dirama ne, da su aka fara assasa dirama a jihar Kano, Maitama Sule Dramatic Group a Kano. Kullum yana faɗa kuma bai daina ba. Lokacin da aka kyamaci yancin mutane, bawan Allah nan shi ya nuna cewa wannan sana'a tana da inganci, tana da amfani a addinance da kuma a ma'amalance na rayuwa. Mu aka yi wa rashi, yadda iyalinsa za su ji zafin rashin ɗan masa, dukkanin wani mai fim na ƙasar Hausa gaba ɗaya. Hakika mu ne muka yi rashi, domin shi ne kwarjininmu, in an taɓa mu shi ke cewa dan me. To yau mun rasa shi, amma muna yi masa fatan alkhairi, abin da zai tara a can ya fi abin da ya bari a mu kuma Allah ya ba mu dama mu ci gaba da ɗaukar shawarwarin da ya ba mu, mu ɗora akan abin da muke. A takaicin takaitawa shine abin da ni Hamisu Lamido Iyantama mai shirya fina-finai, jarumi mai kuma darakta.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Yallaɓai, ko ya za ka iya tuna marigayi Maitama?
To abin da nake shi ne, akasarin mutane sai sun rasu ake tuna wato, amma ya kasance marigayi tun kafin ya rasu kowa ya san saboda an san gwagwarmayar da yawa ƙasar nan, an san irin riƙon da irinsa da kuma ire-irensa suka yi wa ƙasar nan. Da a ce za mu yi koyi irin wannan ɗabi'u da kuma halaye, da ƙasan ba su tsinci kanta a cikin halin da take ciki. Yawanci za ga social media haka mutane suna ɗaukar wasu daga cikin kalmomi da ya faɗa suna dawo da su. Wannan kalmomin da yawa Matasa na zamanin yanzu ba su to abin da yake so da hankalin mutane shine wannan ya kamata ya zama wato kamar wani madubi a gare mu, mu koyi da halaye da kuma ɗabi'u irin nasa. Iyalansa da ya bari, Ubangiji Allah ya ba su ɗaukar dangana, mu ma haka. Sannan kuma ƙasar nan ta yi babban rashi wadda mai da irin wannan gurbin wani rashin a yanzu zai wahala. Allah ya ji kansa, Allah kuma ya
Girman wannan rashi na marigayi Maitama Dan Masani yake ga wannan masana'anta ta harkar fina-finai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan masana'anta ba ƙaramar rashi ba, saboda shi ne mutum duk wani abu zai taso mana gurinsa, ba wani abin da za mu je mu gaishe, kuma zai ba mu shawara, kuma zai gaya mana abin da ya kamata mu yi, kuma uba ne a gare mu baki ɗaya. Babu abin da za mu ce illa Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa su iyalansa su jure wannan rashi da aka yi, mu ma haka Allah ya sa mu jure wannan rashi da aka yi, Allah ya sa mu samu wani wanda zai dan kamanta abin da yake yi. Alhamdulillah.
Ni sunana Abdullahi Umar Abdullahi, wanda aka fi sani da Baba Kano, kuma ni ne national president na Arewa Film Association. Abin da ya samu gare mu abu ne na kusan duk wani ɗan fim an masa rasuwa, ba ma ɗan fim ba, Najeriya gaba ɗaya. Dan Masanin Kano kaka ne, uba ne, ɗan uwa ne, aboki ne, kuma abokin sana'a kamar yadda yake faɗa. Shi ne jarumi na farko wanda ya taɓa fito a fim, ya fito a role ɗin boss. To kaga wannan abu mun yi babban rashi. Kuma zan iya tuna lokacin da muka kai masa ziyara, duk da cewa ya samu matsala ta ido, amma daga cikin wanda muka je domin ya nuna soyayyarsa da mu, kana magana zai ce wane ne kai, duk da bai ganka ba, amma murya ta kai ya ji muryarka kuma ya gane kai ne. Ubangiji Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta.
Sunana Saratu Gida, yar wasan Hausa wadda duniya ta fi sani da Daso. Ga mu a gidan ta'aziyyar marigayi mai girma Alhaji Mai Zama Ɗan Masanin Kano. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. A madadin 'yan wasan Hausa na jihar Kano, mun yi rashi dukanmu Afirka gaba ɗaya da Najeriya da Kano da ko'ina. Allah ya ji kan Alhaji Dan Masanin Kano, Allah ya mai rahama, Allah ya sa bakin wahala kenan. Allah ya sa mu ta zo mu cika da imani.
Inna lillahi, Allah ya ji kan mai tawasiliya. Allah ya ji kan mai tawasiliya. Ya faɗi bangon arewa, mun rasa bangon arewa. Dan Masanin Kano Sule Maitama, Allah ya kyauta makwancinka. Ya faɗi bangon arewa, mun rasa bangon arewa. Dan Masanin Kano Sule Maitama, Allah shi kyauta makwancin baba. Eh, kullum nafsin za'iqatul mauti, wannan faɗar Allah ne. Kowanne rai za ya ɗanɗana, dabba zuwa ga mutane. Mutuwa tana kan kowa, ba ta rangwantawa wani.